Ta yaya za a gyara ilimi a jihar nan?
A rarraba wa yara littattafai da inufom.
Na baka kwamishinan ilimi.
Sai a yi fentin makarantu kuma a rubuta sunan ka jiki.
Baka special advisor on education.
Sai a rarraba wa yara abinci yadda za a kwashi percentage.
Director, Primary School Education Board.
Sannan duk abin da suka yi, ni kuma in ranga ɗaukan hotuna mana sakawa akan intanet.
SE Media.
Jira, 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 jira. Ba gwamma an biya malamai wadataccen albashi ba wanda zai iya riƙe su? Hakan zai jawo masu basira, masu ilimi kuma zakakurai wanda su zama malaman yaran. Sannan kuma wajen da yaran suke karatu a gyara shi mana baki ɗaya, ba su wajen zama, a ba su kujeru. Sannan shi kuma curriculum din na farko a saka shi ta harshen da za su iya ganewa, sannan kuma a inganta shi yadda zai zama na zamani da wajen.
Left it kawai.
Wannan shine rufin ajin da ake koyar da 'ya'yana.
Wannan shine rufin ajin da nake koyar da 'ya'yan wasu.
Wannan shine daban ajin da ake koyar da 'ya'yana.
Wannan shine daban ajin da nake koyar da 'ya'yan wasu.
Wannan shine allon makarantar da ake koyar da 'ya'yana.
Wannan shine allon makarantar da nake koyar da 'ya'yan wasu.
Wannan shine windon ajin da ake koyar da 'ya'yana.
Wannan shine windon ajin da nake koyar da 'ya'yan wasu.
Wannan shine staff room ɗin makarantar da ake koyar da 'ya'yana.
Wannan shine staff room ɗin makarantar da nake koyar da 'ya'yan wasu.
Nan ne cikin staff room ɗin makarantar da ake koyar da 'ya'yana.
Nan ne cikin staff room ɗin makarantar da nake koyar da 'ya'yan wasu.
Nan ne filin wasan makarantar da ake koyar da 'ya'yana.
Nan ne filin wasan makarantar da nake koyar da 'ya'yan wasu.
Wannan shi kaɗai ne desk ɗin ajin da ake koyar da 'ya'yana.
Waɗannan su ne desk ɗin ajin da nake koyar da 'ya'yan wasu.
Nan shine wajen shan ruwan makarantar da ake koyar da 'ya'yana.
Wannan shine wajen shan ruwan makarantar da nake koyar da 'ya'yan wasu.
Wannan shine ban ɗakin makarantar da ake koyar da 'ya'yana.
Wannan shine ban ɗakin makarantar da nake koyar da 'ya'yan wasu.